حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله.
Ya ‘yan uwa a cikin musulunci, mu yi duba ga yaro ɗan ƙarami mai ƙananan shekaru, bai kai 10 ba. Yana rayuwa a ƙarƙashin kulawa ta mahaifinsa, wanda wannan mahaifin yana nuna masa soyayya da ja a jiki, sun shaƙu sosai. To ashe wannan abin da yake gudana tsakanin wannan mahaifin da ƙaramin yaron ya yi tasiri a zukatan ‘yan uwansa manya, ba sa so a fi nuna masa ƙauna fiye da su, ba sa so a fi jansa a jiki fiye da su. Wannan san da jansa da ake sai ya tunzuro hasada ta ‘yan uwansa, suka yi masa hikidi ba tare da ya yi wani laifi ba gare su, ba tare da ya yi musu wani ɓatanci ba, ba tare da ya tauye musu wasu haƙƙinsu ba. Kawai laifinsa me yasa mahaifin ya fi sansa, ya fi jansa a jiki. Wannan ya sanya su suka fara tintintini da tunani, ya za su yi da yaron nan, ya za su kawar da shi don wannan soyayyar da za a jikin ta kau. A ƙarshe sai ra'ayinsu ya tattara, duk suka yi ittifaƙi suka yadda cewa me yasa ba za su je da shi su cilla shi a cikin tsohuwar rijiya ba. Idan suka yi haka, 'yan fashi masu tsare hanya sai su tsince shi. Sakamakon haka sai suka je suka yi wa babansu hila, dabara, suka faɗa masa abin da suka faɗa masa don ya danka musu yaro. Suka ɗauki wannan yaron wanda bai ji ba bai gani ba, suka tafi da shi, suka cire masa tufafin jikinsa, suka jefa shi a cikin rijiya ba tare da tausayi ba ko jin kai, ba tare da sun kiyaye alaƙar jini da take tsakaninsu ba. Suka yi masa wannan abu. Sun so su nisanta shi da mahaifinsa. Allah ta'ala kuma ya so ya farar da wani babban sha'ani ga wannan yaron. Yaron ya zauna a cikin wannan rijiyar yana jiran mafita ta zo daga hannun wanda mabuɗan mafita a hannunsa suke, Allah subhanahu wata'ala. Jira kawai yake ta ina mafita za ta zo, amma yana cikin wannan majalisin nasa a rijiya. Gashi kuma yana cikin sunnus subuwa, shekaru ne na yarinta, ba zai iya taɓukawa kansa komai ba. Yana cikin wannan zaman kawai sai ya ga igiya da guga an zuro, sai ya danƙe igiyar da gugan, aka janyo shi. Ana janyo shi ya fito daga wannan ibtila'i, sai kuma ya ƙara faɗa wani hannu daban. Sai ya faɗa hannun waɗansu mutane masu ƙeƙasasshiyar zuciya. Wayannan mutanen sun yi farin ciki da suka ga sun ɗauko shi. A tsammaninsa suna farin ciki ne sun tseratar da mutum daga halaka, ashe ba haka ba ne. Farin cikin da suke, sun tsinci ganima za su sayar su samu kuɗi, ba wai suna farin cikin tseratar da mai rai daga cikin musiba ta zurfin rijiya ba. Za su sai da shi a kasuwa da ake sai da bayi. Suka ɗauke shi suka sai da shi da wasu ‘yan dirhami, ɗan dirhami, ‘yan kuɗi kaɗan. To daga nan ne fa tafiya ta fara ga wannan yaro, tunda an sai da shi zai shiga wata duniya daban, an raba shi da wannan mahaifin nasa. Wannan mahaifin nasa ya manyanta a shekara. Wannan yaron shi kuma yana da rauni saboda ƙarancin shekaru. Saboda haka yaron ya fara tafiya mai wahala. Ya dinga faɗawa daga wannan gwadabe na fitina zuwa wannan fagen, daga kaidin mata idan ya kuɓuta sai ya faɗa kuma prison, ya je ya yi shekaru. Haka ya dinga yi har sai da Allah ya tabbatar masa da iko a ban ƙasa. Allah ya ɗaukaka shi, ya girmama shi. Allah bai tozarta shi ba a matsayinsa na mai ihsani. Baban kuma yana can yana ta kewar ɗansa, amma dai ya ambaci fasabrun jamil, haƙuri kawai shi ya fi. To sanda duk ya gama wannan gwagwarmaya ta rayuwa, sai kuma gashi wannan ƴan uwan nasa a ƙarshe bayan shekaru sai gashi gasu sun zo masa, suna mabukata.
Sun zo masa suna cikin halin fatara da rashi, fuqara, talakawa. Suka kalle shi, ya kalle su, suka ga yadda Allah ya mai da shi. Hasada ga mai rabo ta zama taki. Yayin da suka gane shi shi ne, shi ma ya gane su su ne, sai kuma suka tashi suka miƙe, suka miƙa wuya suna neman afuwa da yafiya, suna itirafi da kuskurensu. To ya bawan Allah, abin da za mu cira a nan, sanda suka haɗu, shin ya yi intikami, ya ɗauki fansa, ya zama ba zai yafe ba? Wanda duk ya ma kayan kara sai kai mai na itace, ya yi haka? Yanzu yana da iko a hannu, su kuma ba su da iko, talakawa ne mabukata. Ya yi musu uquba sakamakon wahalar da suka cilla shi a ciki da kaidi da kuma uquba da suka ɗanɗana masa tun yana ƙaramin yaro. Bai zauna ya shaƙu da mahaifa irin yadda ƙaramin yaro yake da buƙatan mahaifinsa ya ƙarfafe shi, sun haramta masa wannan, tunda shi bai wannan zaman na mahaifi da ɗa a matsayinsa na ƙarami ba, tunda an raba shi da mahaifin, a can ya ƙari rayuwarsa gaba ɗaya har ya girma ya isa a naɗa shi a matsayin minista, ya kai wannan matsayin. Kaga duk bai zaman mahaifi da ƙaramin yaro ba, ƙaramin ɗansa. Amma duk da haka bai wannan ramuwan ba. Mu zo mu ga yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana irin matakin da ya ɗauka shi wannan yaron, bayan girmansa, bayan ɗaukaka da sharafi da sha'ani mai girma da Allah ya tabbatar gare shi. Qala hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf wa akhihi? Tambayar da yi musu kenan. Shin ku kun san abin da kuka aikata da Yusuf da ɗan uwansa? Yaron shine Yusuf. Kun san abin da kuka yi masa? Idza antum jahilun, sanda ku kuke jahilai. Hakikanin jahilci shine saban Allah, shine jahilci na hakika. Qalu, ga amsa suka ce, a innaka la'anta Yusuf? Shin ko kai ne Yusuf din? Ko kai ne shi? Duk har ka zama haka, mu mun ɗauka tuni labarinka an gama ai, inda muka cilla ka muna ga ba za ka iya fita ba. Qala ana Yusuf wa hada akhi. Yace musu ni ne Yusuf wanda kuka yi wa kaidi, wannan kuma dan uwana ne. Ya kuma ce qad manna Allahu alaina, tuni Allah yayi baiwa, yayi baye baye, yayi baiwa akan mu ni da dan uwana. Sai ya faɗa musu dalilin da yasa Allah ya musu baiwa. Ga dalilin, innahu man yattaqi wa yasbir. Wannan shine at-ta'lil, wannan shine jela ta aya din. Innahu man yattaqi wa yasbir, at-taqwa was-sabr. Wannan su ne mataki na samun mafita a duk halin da ka tsinci kanka kowane iri. Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin. Allah ta'ala baya tozarta ladan masu kyautatawa, wanda suka taka matsayi na al-ihsan, an ta'budallah ka annaka tarahu, in lam takun tarahu fa innahu yara. Qalu, suka ce masa, tallahi laqad atharaka Allahu alaina, mun rantse da Allah, Allah ya fifita ka akan mu. Mun rantse da Allah, Allah ya daura ka akan mu, kafi mu, mun miƙa wuya mun sallama. Wa in kunna la khati'in, ko da ku abin da da muka kasance mun aikata mun yi kuskure. Sun yi itirafi, sun yadda abin da muka yi da mun yi kuskure. Da suka gama za su saurari jawabinsu, yanzu ya za a yi da su, tunda yana da kuwa yana da fawa. Ƙala, shi kuma sai ce la tathriba alaikumul yau. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa kuffaru Quraish sanda ya fatahu Makka. Suka zo suka ce akhun karim Ibnu akhun karim, mun cutar da kai, mun fitar da kai, mun ɗauki dukiyar ka. Yace la tathriba alaikumul yau, zan faɗa muku irin yanda Yusuf alaihi salam ya faɗa wa ƴan uwansa. Yusuf alaihi salam ya ce la tathriba alaikumul yau, ni da ku ba zargi, ni da ku ba zagi, ni da ku ba aibatawa, na karɓe ku hannu biyu, ba ku da matsala, an gama, na yafi. Sannan kuma ya ce don ya ƙarfafa musu gwiwa, yaghfirullahu lakum, Allah ma zai gafarta muku, ni nawa na yafi, Allah ma zai gafarta muku. Sannan ya ce wa huwa arhamur rahimin, saboda Allah mafi jin kan masu jin kai. Kaga ya faɗa musu Allah zai gafarta musu, kuma ya faɗa musu sifar Allah ta kusa yake da ya musu rahama, ya gafarta musu, yanda Yusuf ya kauda kai, Allah ma ya kauda kai ya musu musamaha.
To wannan Yusuf alaihi salam ya gwada wannan. Ya bayan Allah.
حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله.